أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, wanda ya dace da 21 da wata na Jumadal Ula, bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 5 da watan 12 watan Disamba miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan ranar a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka da Darul Hadith, wanda yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, jamhuriyar Niger, wanda yau da ikon Allah subhanahu wata'ala za mu tashi darasi na 82 a jerin darussan da muke gabatarwa. Darasi na 82. A satin da ya gabata mun tsaya a aya ta 279 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulihi, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Haka yau za mu fassara aya ta 280 daidai in Allah ya yarda. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alqur'ani ya zamanto hujjatun lana la alaina. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alqur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Duk abin da muke karantawa na ayoyi, Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara ladan ya bamu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya haskaka mizaninmu a ranar tashin alkiyama. Arama aya ta 280 sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara, wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayanin akan abin da ya shafi magana ta riba da kuma haɗarin cin dukiyar riba da irin abin da Allah ya tanada ma duk wanda ke ta'ammali da wannan dukiyar a gobe alkiyama. To sai Allah subhanahu wataala ya bayanin cewa in ka ji wa'azi aka ce maka riba ba kyau, to Allah ce ka yi ƙoƙari ka daina. Uwar kuɗin naka Allah ya ce naka ne. To sai Allah ce wa in kana zu usratin, idan kuma wanda ka baiwa bashi Ma'abucin kunci ne, baya da abin da zai biya ka wannan bashin. Tunda ai duk wanda ya ɗauki bashi jama'a, to yana ƙoƙarin ne ya ga ya sauke wannan yaunin da ke kansa, kuma da yana da halin da bai ci bashin ba ko. To sai Allah ce wa in kana zu usra, in ya zamanto cikin ma'abuta kunci na rayuwa, yana fama da kunci, bai samu abin da zai biya ka wannan bashin ba, Allah ce fa nadhiratun ila maisara, kai da ka bashi bashin ka daga masa kafa, ka dan jira masa zuwa wani lokaci na daban ne, zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai buɗe masa, ya dan yassara masa. Saboda kai da Allah ya baiwa ja ganin dama ne na Allah, shi kuma da Allah ya hana ma jarabawa ce, kuma gani dama ne na Allah subhanahu wataala. Kai da aka baka bisa jarabawa ne, shi da aka hana masa bisa jarabawa ne. Wala Allah kai ma Allah yake iya jarraba ka da abin da Allah ya jarrabe sa. Jama'a mun fahimta? To Allah ce idan ka biyo mutum bashi, ko kai alkawalin ga lokacin da zai kawo kuɗin, sai lokacin yayi kuma Allah bai ba sa abin da zai biya ba, Allah ce fa nadhiratun ila maisara, ka daga masa kafa zuwa wani lokacin da Allah zai buɗe masa, zuwa lokacin da zai samu abin da zai biya wannan bashin. Sai Allah ce wa anta saddaqu khairul lakum, ku yi sadaka, ku yabe, ku ba su wannan abun, shi ne mafi alkhairi a rayuwa, in kuntum ta'lamun, in har kun san irin lada da kuma daraja da kima ta wanda Allah ya baiwa kuma ya baiwa wani. Jama'a mun fahimta? A ƙarƙashin wannan ayar malamai sun tattauna akan mas'aloli kamar haka. Mas'ala ta farin, wannan ayar tana karantar da mu halaccin cin bashi a musulunci. Ya halitta idan akwai buƙata gare ka, kana da wata buƙata, to ba laihi ka nemi bashi wajen wani domin ka biya bukatarka. Wannan ayar tana nuna haka a cikin Alkur'ani mai girma. Haka ba kaskanci ba ne, sannan kuma ba reni ba ne mutum ya je ya nemi bashi. A'a, wani abu ne da Allah yake jarrabe dan Annabi Adam, domin shugaban halitta kansa annabin Allah ya ci bashi sallallahu alaihi wasallam. Ka san ko duk daraja a duniya ba a yi mutum mai ita ba da kima kamar annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai in har annabin Allah zai ci bashi a rayuwa, to kaga ana karantar da mu cewa ashe rayuwar nan fa wa tilkal ayyamu ce nudawiluha bainan nasi. Allah yana jujjuya sha'ani shi ne a rayuwa. An yi mutanen da suke bayarwa a rayuwa, suke ba da bashi, amma kuma sai aka wayi gari yau kuma su ake baiwa bashi. Duniya kenan, duniya kenan. Haka kuma Allah ya kaddara ya tsara. Shi yasa dama ita rayuwa kama tudinu tudanu, yadda kai haka za a yi maka a rayuwa. To in Allah ya baka, dan mutum ya zo neman alfarma ta ka bashi bashi, inda halin bayarwa malam ka bashi kawai. Idan kuka sai kuma in aka ɗauki bashi, kamar da za mu zo mu gani a aya ta 282, shine cewa akwai sharuɗin da ya kamata a kiyaye. Daga cikin shuruɗin shine a sanya lokaci. Ba a yar musulunci bai yarda ba ka ba da bashi ba a san lokacin da za a biya ka ba. In za a ɗauki bashi, to wanda zai ɗauka ya sa lokaci, in ya suka rubuta. To idan lokacin kuma yayi bai samu abin da zai biya ka ba, ba yana da yaƙi biya ba, a'a bai samu ba, Allah ce fa nadhiratun ila maisara, ka ɗaga masa kafa zuwa lokacin da Allah zai walwale sa a rayuwa. Sai Allah ce wai me zai hana ma kai masa kyautar wannan abun, tunda kafi ƙarfin sa alhaji. Allah ce wa anta saddaqu khairul lakum, ku yi kyauta da wannan abun shine mafi alkhairi gare ku, domin dalilan da za su zo nan gaba. To abu na biyu ɗan uwa, kalmar al zu usratin, kalmar zu a larabci bi ma'ana sahib, tana cikin asma'ul khamsa in ji gun maluman nahawu. In aka je al-irabi, ta asma'ul khamsa da yurfa'u bil wawi ne wa yunsabu bil yurfa'u bil alif, yurfa'u bil waw wa yunsabu bil alif wa yujarru bil ya. Kace jaa abuka, ra'aitu abaka, sallamtu ala abika. To Allah ce wa in kana zu, sai zu ya kasance ismu kana ne, shi kuma ismu kana kullun marfu'i ne, sai zama to alamatu rafihi ad-damma niyabatun anil fatha li'annahu Min asma'il khamsa wa huwa mudafun, usratun mudafun ilayhi ne. To kalmar usra jama'a, ya ce al-usra a gun malamai na shari'a suka ce hiyal ajazu anil wafa bid-dayn, shine kasa biyan bashi, a baka abu ka kasa biyan bashin, to shi ake ni da al-usra. Ina fatar mun fahimta. To kuma zawwa ma ka ba da bashi shi kansa akwai lada a kansa. Mutum ya zo ya nemi bashi rance a gunka, a musulunci akwai lada ta musamman. Dalili hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, hadisin al-Imam Muslim, Allah ya kara masa rahma. Annabin Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyamah. Duk wanda ya kuraye wata damuwa wa mai imani, mutum mai imani shiga cikin jarabawa, sai ka fitta sa, ka kuranye sa, ka cire sa daga wannan damuwar da wannan bakin cikin da wannan susin. To annabin Allah ya ce kai ma a gobe alkiyama Allah zai cire maka damuwa a ranar tashin alkiyama. Ai duk wanda zai zo neman bashi, malam, akwai damuwa ta tare shi ko babu? Ba damuwa ke kawo mutum ya je ya nemi bashi. Ashe idan mutum ya zo neman bashi a wajenka sai ka basa, to kana cikin mutanen da ikon Allah subhanahu wataala in har kayi da ikhlasi ba riba a cikin abun, to Allah zai kuranye maka damuwa a ranar tashin alkiyama. Sai manzon Allah ya ce wa man satara musliman, duk wanda ya rufa ma musulmi asiri, duk wanda ya rufa ma dan uwansa musulmi asiri, satarahu Allah fi dunya wal akhirah, shi ma Allah zai rufa masa asiri a duniya da lahira. Ana so a walakantar da shi, ana so a tozartar da shi, kaga bai kamata ba da kimarsa da mutuncinsa a matsayinsa da dattijo ka biya wannan bashin da ake biyarsa, ko kuma wata buƙata saka danne masa wannan buƙatar, to kai ma sai Allah ya rufa maka asiri a duniya da alkiyama. Wannan ɗabi'a ta suturta musulmi ita muka rasa a wannan zamani. Idan aka ce suturta musulmi fa, ya ɗauki suturta shi ma'anawi wal maddi. Ka sitirta shi lokacin da kaga yana wani sabo, yana wani abun da bai kamata ba, to baka da dama, musulunci bai baka dama ba ka zo ka dinga wannan bayanin a cikin al'umma. Musibar abun da kake girba wa kanka yafi shi abun da yake aikatawa. Misali, da zaka je saman a cikin wata unguwa, sai ga wani mutum da kimarsa da darajarsa ya tare wata yariya suna zance, ko ya ɗauke ta a mota ko a mashin, kuma sai ka zo cikin al'umma kana faɗa, to laifinka a wajen Allah ya fi laifinsa da ya aikata. Waye saka? Allah subhanahu wataala bai sanya ka mala'ika mai kula da aikata annabi Adam ba. Kai ma mutum ne, kana kuskure kana daidai, mutum ne yana kuskure yana daidai. Iya abin da za ka yi masa abu guda biyu ne. Abu na fari, in za ka yi masa nasiha, ka yi masa nasiha, kuma in za ka yi mai nasiha, ka yi masa a cikin asirce ba cikin jama'a ba. Mu kiyayi wa junanmu nasiha cikin al'umma, mu kiyayi yi wa juna nasiha cikin al'umma. Magabata na cewa yi wa juna nasiha cikin al'umma cin mutunci ne, ba nasiha ba ne. Yi wa juna nasiha a cikin al'umma ba nasiha ba ce, cin mutunci ne. To abu na fari, in za ka iya kiransa ka keɓance sa, ka nuna masa haɗarin abin da yake yi, kuma ka bar wannan abun daga kai sai shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, idan ba ka iya tinkara sa da nasiha, ka tanya shi da addu'a kawai, kai masa addu'a. Amma ka zo a majalisi kana faɗa, kana cin mutuncinsa ne, kuma Allah bai yarda ba a cikin mutuncin musulmi, a cikin mutuncin mutum musulmi. To rufin asiri na farin kenan. Rufin asiri na biyu shine mutum ya shiga cikin damuwa, abincinsa ya ƙare, ko kuma matarsa ba lafiya, ya buga ya can da nan, ya rasa duk abin da zai mata magani, kuma sai ka fahimci ƙadiyyar, ko sai ya zo gunka neman ka tallafa masa. To idan ka ba sa yawa iyalinsa magani, kamar ka rufa masa asiri ne. Idan ka bashi bashi ma, ka rufa masa asiri ne. Abin da zai ce gagare sa, sai ka basa, ka rufa masa asiri, ka basa bashi, ka rufa masa asiri. To in kai wannan dan Allah, to kai ma naka asiran sai Allah ya rufe maka su a duniya da alkiyama. Jama'a, mu ji da kyau, shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce duk wanda ke bibiyar al'aurar ɗan Annabi Adam sai ka gano mi wane yake yi na laifi, to baka mutuwa sai Allah ya tona maka asiri duk duniya, sai za fahimci ga irin sabon da kake na Allah subhanahu wataala.
Haka mu daina raba kanmu da bibiyar al'auran musulmi. Kace sai ka gano wani irin laifi ne yake, wannan kuskure ne, kuskure ne. Ko kuma mutum ya kai maka fartabakinsa a wajen gyara, kace zaka bincike ta, wannan kuskure ne. Ka bar ta kawai, iya abin da yace kai masa kai masa. Amma kana shiga ciki kai abin da musulunci bai raba, wannan abin haramun ne. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka hadisi na gaba 'yan uwa da ke nuna muhimmancin taimaka ma juna ta hanyar ka ba da rance ko bashi shine hadisin Annabi Muhammad, wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka fitar da shi. Annabin Allah yana cewa innama yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama. Sani dai Allah yana tausayawa ne a bayinsa da mutanen da suka zamanto masu tausayi. Idan ka zamanto mai tausayawa bayin Allah, to kai ma Allah zai tausaya maka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, arrahimuna yarhamuhumur rahman. Duk wanda zai zo wajen ka ya ce maka wane bai ci ba, wane ka bani bashin kilo guda na shinkafa, kai ka san mutum ya zo cin bashin kilo guda, malam akwai tashin hankali a ciki. To sai ka ɗauka ka bashi inda halin bayarwa, ka basa. Miya halin bayarwar ya zamanto abin mallakin ka ne, kuma ba ka takura ba a cikin wannan al'amarin. To kuma in ka basa ka zo ka dinga bayo, ai wani ya ci bashi na har yanzu bai dawo ba, wannan kuskure ne a musulunci, kuskure ne. To Allah yana tausaya ma masu tausayi ne a cikin bayunsa. Idan kana tausaya wa bayun Allah, wallahi al'adun kai ma sai Allah ya tausaya maka. Daka in kana son tausayin Allah, hanya mafi sauƙi gun samun tausayin Allah shine ka tausaya wa bayun Allah. Hadisi na gaba jama'a, wanda ke hadisun ne sahihul li ghairihi, al-Imam at-Tabari ya fitar da shi. Hadisin daga Abi Umama As'ad dan Zarara yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah yana cewa man sarrahu an yudhillahu Allah yawma la dhilla illa dhillahu falyusayyir ala mu'sir aw liyadha an. Duk wanda yake son, yake fata, yake ƙauna, yake begen a tashi alkiyama Allah ya sanya shi a ƙarƙashin ƙunarsa a ranar tashin alkiyama, annabin Allah ce to ka sauwaƙa ma wanda ke cikin tsanani, wanda kaga yana cikin kunci na rayuwa, to annabin Allah ce ka tausaya masa, ka sauwaƙa masa, ka sauwaƙa masa a rayuwa. Idan aka ce wannan talaka ne yana cikin halin ha'ula'i, to ya zo sayan al'amarin, malam kakka ne wata riba mai yawa a kansa, kakka ne wata riba a kansa, domin sauwaƙa masa na daga cikin abin da ke sanya kai ma Allah ya sauwaƙa maka, kuma Allah ya sa ka a ƙarƙashin ƙunarsa a ranar tashin alƙiyama. Ya ce aul ya za'an, ko kuma a'a, bal ma ya yafe masa, ya ƙale sa, ya cire masa, ya ɗauke masa wannan yaunin. Mace ce mijinta ya mutu ya barta da yara marayu ba mai kula da su, sai ta zo cin bashin kilon shinkafa a gunka, sai ka sa mata kilo 5 ka ce ki je ki tafi kula da su. Allah ya san kai iyayenka. Ko kuma a'a, ana sai da kilo kaza, sai ci to ba da kaza, ka sauwaka ko baka sauwaka ba, wallahi Allah ya san kai. Jama'a, da akwai wannan tarahumin a cikin al'ummar annabi a yanzu ko, wallahi da ba a yi barabar ba, da barace barace mun kusa ka ƙarshen shi. Amma ƴan kasuwanmu, masu sana'ar mu ba sa tausayawa bayin Allah. Akwai wannan shi kawai jiran yake ka shiga cikin matsala ya sayi abin da kan mallaka a rayuwa. Wallahi akwai mutane da su nan birjik, buƙatar su a ce yau dai wani ya shiga cikin damuwa, gashi ya fitar da kayansa zai saya, kuma ka zo ka ga irin tayin wulakanci da za a yi masa. Kai ai ba sai an ce maka wannan mutum babu imani a zuciyarsa ba, mutum mai imani an san sa da tausayi. To annabin Allah ce duk mai son Allah subhanahu wataala ya sanya shi a ƙarƙashin ƙunarsa a ranar tashin alƙiyama, to ya dinga tausaya ma wanda ke cikin tsanani, ya ce ko kuma a'a ya ɗoke masa, ya yayi masa wannan damuwar. Wallahi akwai mutane da dama muna iya yayi musu damuwarsu a rayuwa, amma mun kasa saboda manufar ba Allah bace a zuciyoyinmu.
Abu guda uku ya shagaltar da mu ƙoƙarin dole sai na yi kuɗi. In fa Allah bai rubuta sai ka yi kuɗin ba, duk neman ka wallahi ba za ka yi ba. Na sha faɗa wa mutane cewa ka lura, ka sa hankali da idon basira. Akwai musamman ma matasa, akwai mutum da ko da ka taso wallahi ya jima yana kasuwanci kuma har yanzu bai wuce inda yake ba. Ko da aka haife ka yayi shekara 30 yana kasuwanci kuma har yanzu kasuwanci yake, amma dai har yanzu ana nan kamar jiya. Yaushe aka haife ka gaba ɗaya kuma sai Allah ya buɗe maka hanyoyin arziki. Kai ka san ba dubara ka bace, ba iyawar ka bace. Inda gogewa da iyawa ke sanya a tara, wallahi alazim mafiya yawan masu kuɗi matalakawa ne, dan ba experience tare da su. Al-Imam Ahmad ya fitar da hadisi wanda Nasiruddin Albani ya inganta hadisin daga Sulaiman dan Buraida daga mahaifinsa yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji ma'aikin Allah yana cewa man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin mithlahu sadaqa. Duk wanda ya tausaya ma, ya jinkirta ma wanda ke cikin halin haulayi, mutum ne ya ci bashi a gunka sai ka jinkirta lokacin biya yayi bai biya ba, sai ka ɗaga masa ƙafa ka jinkirta masa, to a duk kwanakin da ka jinkirta masa Allah zai dinga rubuta maka lada ne. ‘Yan kasuwa ku ji da kyau, duk wanda ka baiwa bashi lokacin biyan bashin yayi bai biya ba saboda babu Allah bai ba su abin da zai biya ba, sai kai ka ƙara masa kwanaki, ka ƙara masa kwanaki, to kai duk waɗannan kwanakin da za a yi har da zai zo ya biya ka, a duk kwanakin sai Allah ya rubuta maka ladar sadaka. Jama'a mun faita, kai ne ka ba da bashi ne ka ba da, amma kuma Allah rubuta maka sadaka. To ya kake tsammanin idan ka yafe kuma wannan abun? Hadisi na gaba jama'a, hadisin al-Imam Muslim daga Aba Qatada yake cewa ina biyar wani mutum bashi, ni ne inji Aba Qatada ya ce ina biyar wani mutum bashi, ya ce duk lokacin da na zo na karɓi bashi sai ya ɓoye min, saboda duk lokacin da na zo neman bashin ya biya ni to sai mutumin ya ɓoye, ba na ganin sa. Yace wata rana sai na yi sa'arsa, ina zuwa sai ga wani yaro ya fito daga cikin gidansa, sai na tambaye sa akwai wani, sai ya ce ƙwarai yana nan cikin gida. Sai na ɗaga sauti na ce masa wane ke fito, yau fa Allah ya toni asirinka, kana gidan na sani. Bai wata wata ba sai ya fito wanda ake biya bashin. Da ya zo sai ce masa wane me yasa kwana biyu ba na ganin ka, ka canza hanya, ba mu haɗuwa, wal ala da muna sallah masallaci. Ka san akwai wanda fa saboda ana biyar shi bashi ta kai wallahi bai iya sallah a wasu masallaci ne, ta kai inda bai iya yin sallah a wasu masallacin ne saboda yauni da kunya na wanda yake biyarsa. Yace wani lafiya ka bace, kwanaki ba ma ganin juna, miye matsalar? Yace wallahi ina cikin hali ne na bana iya biya wannan bashin, banda abun da zan biya wannan bashin ne, shi yasa na ɓoye ba na son ka gani. Sai ya ce yanzu dan Allah tsakaninka da Allah kai baka samu abin biya ba? Ya ce masa ƙware da gaske. Sai wanda ya ba da bashi sai ya fashe da kuka, ci a baka tada sai ya fashe da kuka. Ya ce na ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk wanda ya kuraye ma wani mutum bashin da ake biyansa, duk wanda ya ɗoke wani yauni na bashi da ake biyar mutum, ko kuma ya yafe masa wannan bashin gaba ɗaya, to zai kasance a ƙarƙashin ƙunar Allah ranar tashin alƙiyama. Ci da kunne na ji manzon Allah yana cewa duk wanda yake biyar wani bashi sai ya ɗoke masa wannan bashin ko kuma ya yafe masa gaba ɗaya, aka ci ɗoke mana ya ɗaga masa ƙafa, bai samu ya jinkirta masa, bai samu ya jinkirta masa, bai samu ya jinkirta masa, ko kuma a'a ya yafe ma wanda yake biyan baki ɗaya, ya ce idan aka tashi alkiyama kana fi dhillil arshi yawmal qiyama, Yana ƙarƙashin al'arshin Allah a ranar tashin kiyama. Kaga masu ba da bashi sun tashi da babban lada ko? Kana ganin kamar wani ba wani abu ba ne, amma a wajen Allah al'amarin ne mai girma. Yo, me yasa Allah yake cewa cikin mutanen da ya kamata a ba su zakka, mun karanta a nan ko, na daga ciki Allah ce wal ghamirina wa fi sabilillah. Akwai mutanen da bashi ya musu yawa. Da wannan kullum ina faɗa wa 'yan kasuwa, wallahi al'azim mu ji tsoron Allah. Duk wanda ke da dukiyar fidda zakka, to tsakani da Allah mu dinga kulawa da wanda bashi ma yawa. Akwai wanda fa garin ya bari gaba ɗaya, akwai wasu sun bar garin nan saboda ana bin su bashi, kuma bashin nan fa alhaji bai taka kara ya karya ba, za ka iya biya masa wallahi. Bal ma wani gunka yake ɗaukar kaya, ba haka ne ko ba ka ba ne? Wani ma a gunka yake ɗaukar kaya, sai Allah ya jarrabe shi jarraba da kai ba ko ce Allah ya jarrabe ka da ita ba, kuma sai kai silar barinsa cikin iyalinsa, ya bar iyalinsa. Mutum nawa ke ci ƙarƙashinsa, mutum nawa suke amfana da shi, hidimar addini nawa yake yi, amma dalilin wannan bashi kuma sai ya kasa zama. Kuma kana da damar ka yafe ko kuma ka ɗaga masa ƙafa. Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ka rufa mana asiri duniya da alƙiyama. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi da shi da al-Imam Muslim da al-Imam Ibn Majah daga Huzaifa ɗan Limani, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah zai sa a zo da wani mutum a ranar tashin alƙiyama, sai Allah ya tsayar da shi a gabansa, Allah ya tambaye sa, ma za amilta li fi dunya, wace irin aiki kai min a duniya, wace waina ka toya a rayuwa, ka rayuka ta duniya? Qala ya ce ma amiltu laka ya rabbi mithqala dharra fi dunya. Yace ya Allah, ba wani aikin alkhairi daidai ƙwarar gero da na aikata, ba wani abu da na yi na alkhairi, ban taɓa yin alkhairi ba wanda na yi ne dan kai, babu. Allah ya ƙara tambaya sai ya ƙara maimaitawa har so uku, in ji manzon Allah. Sai an zo na sai ya cewa ya rabbi innaka a'taytani fadla malin, ya ce ya Allah ni ka bani falla ta dukiya, Allah ka yi min falala ta dukiya. Yace kuma a bayana ina ranguntawa al'umma, na kasance idan mutum ya amshi bashi a wajena, idan mutum ya amshi bashi a wajena, to ina rangwanta masa. Yanzu misali in ka zo kuɗin hannu, saye kuɗin hannu abu yana jika 5, to in ka zo bashi sai ce to kawo jika 4.5 ko kawo jika 4. Bashin ne zai karɓa, kuma sai ce to in ka tashi biya biya jika 4, ko kuma a'a in lokacin biyan biyayi sai ya ƙara wa mutumin lokaci, kuma a'a ya yafe masa gaba ɗaya. Ɗan kasuwa ne ni, ina mu haka muke da mutane, mutane na amsar bashi a wajena, amma aikin alkhairi wanda na yi ni ban san shi ba, amma dai a rayuwata na san wannan ina yin sa. Sai Allah ya ce da shi ana ahaqqu min al-yasir, ni Allah ni na fi cancanta da na sawwaka. A wata ruwaya nahnu aula bi zalika minka, musu Allah mu muka fi cancanta da mu yahi. Sai Allah ya ce wa mala'iku ku shaida na yafe ma bawa na kuma a sanya shi aljanna. Allah ya ce na yafe ma bawa na, Allah ya ce kuma ku sanya shi aljanna. Ba wani abu da yayi na a zo a gani, iya dai abin da yake yi shine yana sauwaka ma wanda ya ci bashi, baya tsanantawa. Malamai suka ce a wannan gabar wannan bawan Allah ya haɗa ababe masu girma, ayyuka masu girma, masu karanci, ɗabi'u masu kyawu. Abu na farin al'afu wa tajawuz, yafewa da kuma rangwantawa bayin Allah, wanda Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa kalmar yafewa ta ɗauki tana ɗaukar abu guda uku. Abu na farin shine yana rangwantawa, kamar da Allah ya ce fa in kana zu usratin fa nadratun ila maisara. Idan mutumin baya da halin, wala Allah yana rangwanta masa, ki to je lokacin da ka kawo, lokaci kaza ka kawo. Yace abu na biyu alwada'iyya, shine ya cire masa wannan yauni, wannan bashi. Shi kuma kashi biyu ne, Ko ya ce to na yafe maka rabin kuɗin, ko ya ce duka na ma yafe maka baki ɗaya, ko ya ce yanzu in ka tashi biya, biya ɗaya cikin uku ko ɗaya cikin biyar. Na uku kuma shine yana da ɗabi'a mai kyau wajen karɓar bashi, wajen karɓa, wajen in an zo a mayar da bashin. Kusan ya tabbata a hadisin manzon Allah cewa rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza qada wa idza iqtada. Allah ce Allah ya tausaya ma mutum mai sakin fuska a lokacin da ya zo sayarwa da kuma lokacin da ya zo saye da kuma lokacin da ya zo bayar da bashi da ma lokacin da aka zo biyansa. Ma'ana in zai nemi a biya sa bashi baya antarar wanda ke biya bashi, baya gangaya masa maganu, dan matsiyata, dan kaza, dan kaza, dan kaza, dan kaza, baya yi. Cikin sakin huska da sakin dariya zai nemi abin da yake biya na bashi a basa. In kuma abin bai samu ba, zai ma wanda yake biya bashin fatan alkhairi kuma da addu'a ta gari Allah ya hore masa. To annabi ya ce duk mai irin wannan ɗabi'ar to Allah ya tausaya masa a rayuwa. Ina fatar mun fahimta. Abu na biyu, in ji Ibn Hajar al-Asqalani, da wannan bawan Allah ya hada, shine ya kasance yana taimakawa mabukata. Wannan taimakon mabukata ba ƙaramin al'amari ba ne a addinin musulunci. Ka taimaka ma wanda ke cikin halin haulayi, wanda ke cikin buƙata, wanda ke cikin yanayi na bukatuwa, to ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya hada al'umman nan ta zamanto ƴan uwa, ta zamanto uwa ɗaya uba ɗaya. Da wannan ne Allah ya hada al'umma wannan ta zamanto tsintsiya madaurin ki ɗaya. Baka ji abin da manzon Allah ya ce ba sallallahu alaihi wasallam, ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasadin idha ishtaka minhu udun tada'a lahu sa'irul jasad bil sahri wal humma. Annabin Allah ce misalin masu imani kamar misalin a cikin nuna ƙaunarsu da kuma tausayawa junansu da taimakekeniyarsu kamar jiki guda ɗaya ne. Ashe an san musulmi da tausayawa juna, an san masu imani da kuma tausayin juna da soyayyar juna. Masu imani ba ka samu suna gaba, suna wa junansu keta da hasada. A'a, za ka sami zuciyoyinsu tana cike da son junansu. Idan baka ga wani baka damu, baka ga abokinka ba. Ba irin yadda muke rayuwa ba fa a yanzu, da kowa son kansa ya masa yawa, daga malaman har wanda suke karantarwa. Sai dai kawai a tafatan Allah ya gyara zukatanmu. Amma wallahi al'azim jama'a, in a haka za mu rayu, ko in yadda muke rayuwa a haka muka kuskura mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke mu a haka, to wallahi al'azim akwai deba mai girma gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Mafiya yawan mu ba za su wage ba za su sha ba a gaban Allah. To annabi ce masu imani a wajen tausaya wa juna da nuna ƙauna da kuma abin da ya shafi taimakekeniyar juna, misalin jiki guda ne, misalin jikin mutum guda ne. Idan jikin baya da lafiya, aka ce ga wata gaba, ko ido na ciyo ko kai na ciyo, annabin Allah ce tada'a lahu sa'irul jasad bisahari wal humma, dukkanin sauran jiki za su ɗauka su kama masa su tanye sa, ya kasa barci, sannan kuma gaba ɗaya jikin zazzaɓi sai sauko masa. Yanzu idan aka ce kan mutum na ciyo, sai ka ji gaba ɗaya kasala ta sako, duka wata gaba a ta jikinsa tana fama da wannan rashin lafiyar. Haka ne? To haka Allah ya sanya masu imani. To dan Allah mu yanzu haka muke? Yanzu fa kana tare da mutum, wataƙila ku ci abinci a kwano ɗaya, amma kullum nufi sa kake da sharri. Wallahi haka muke rayuwa. Da ci gaba mutum na misƙala zarra baka ne ba, baka fata, sai dai kullum ka fi son kai kai kanka, kai kai kai. Wala Allah kuma abin da Allah ya rubuta masa shi, in Allah ya baka shi sharri ne gare ka, ba alkhairi ba ne. Haka jama'a, a matsayin mu na musulmi masu imani, akwai buƙatar mu dinga sai tsara zuciyarmu, mu dinga zuciyar mu yi haƙuri da wannan rayuwar, mu yi haƙuri da wannan rayuwar.
Wallahi wata ran mun kuma gaba ɗaya wajen Allah subhanahu wataala. To annabi ya ce jikin nan in ya kamu da rashin lafiya, duk wata gaba sai ta doka tana tanyan wancan jikin. Ashe abinda manzon Allah ke karantar da mu a nan, inji malamai, shi da idan ga wani musulmi baya da lafiya, yana cikin halin ha'ula'i, to kai ma ka ji abun a ranka, tausayinsa ya kama ka. In kana da hanyar da zaka fitar da shi, ka fitar da shi cikin wannan halin. Shine ma'anar hadisin. Ba ka ƙara dumliyar da shi ba cikin musibar. Yanzu ka dubi misali, bari in ba da misali guda ɗaya. Mu ɗauki misali ɓangaren kiwon lafiya. Ku yi haƙuri. A ɓangaren kiwon lafiya, da Allah zai ƙaddara wa mutum rashin lafiya yanzu ya je likita ko, to za ka sha abin mamaki. A wasu wuraren likitocin ba sa kyautawa. Mutum yana fama da rashin lafiya, amma kuma su iya abin da suke dibi biye kan me za a samu gunsa. Wanda kowa ya san aikin kiwon lafiya aiki na tausayi wa al'umma, aiki na hidima da al'umma. Amma ina wasu daga cikin waɗanda zukata suka lalace, kaga suna abin da bai kamata ba. Kuma kaka ɗauka kiwon lafiya ne kaɗai, duk wani ɓangare na rayuwa mu haka yake wallahi. Iyaka dai yanzu ƙarshen dai a ce kotu ko can ne dai in ta ɓace hatta shugaban ƙasa ake iya gurfanar da shi a can ko, to in ka je can ma abin zai baka mamaki. Wanda ya kamata su tausaya wa bayan Allah yanzu kuma su ne ke kuntata musu a rayuwar. To kuntata wa musulmi na ga cikin alama ta cewa imaninka bai cika cikakken imani ba. A hadisi al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, annabin Allah yake cewa al-mu'min lil-mu'min kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Mai imani, musulmi da musulmi, annabi ya ce kamar dan birgi ne, sashen su yana biyar sashe. Rawi hadisi ce wa shabbaka baina asabi'ihi, sai manzon Allah ya daidaita yatsunsa, ce haka suke, suna kula da juna. Damuwarka damuwa ta ce, farin cikin ka farin ciki na ne. Haka ake son marayu. Shi yasa na daga cikin sunna ta rayuwa da Allah ya sunnanta ma rayuwa ko baka iya gane su waye musulma soyanka na gaske sai lokacin da Allah ya jarrabe ka, ko ya zama to jarrabawar Allah ya maka wani abu na ni'ima, ko kuma Allah ya jarrabe ka da wani abu na kaskanci. Ba haka bane? To a lokacin za ta bayyana gare ka cewa fa wani ka jima tare kuna mu'amala, ashe makiyinka ne. Jama'a, ba haka bane? Tana faruwa ko ba ta faruwa? Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya ƙara rufa mana asiri. Haka to jama'a, mu yi ƙoƙari mu kiyaye abin da ya kamata mu kiyaye na zamantakewar rayuwa. A wani hadisi, yan uwa, annabi sallallahu alaihi suke cewa kana tajirun yudayinu nas. Akwai wani mutum wanda hadisi Imam al-Bukhari ne fitar da shi da Imam Muslim. Ana ce akwai wani mutum dan kasuwa, wani mutum ne dan kasuwa wanda yana baiwa mutane bashi. Fa idza ra'a mu'siran, idan yaga mutum da ke cikin tsananin kunci na rayuwa, qala li fitiyani, sai ya ce ma yaransa a shago, tajawazu anhu, ku qala, sai ya ce sai a sa mutum kaya, sai ya ce musu ku qala, su tafi, la'alla Allah an yatajawaza anna, ce wala Allah, la'alla Allah an yatajawaza anna, yace wala Allah mu ma Allah ya yafe mana namu kurakuran. A ƙarshe fa tajawaza Allahu an, sai Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Ba na ce ba wai in mutum ya je ɗaukar sayan kaya ka bashi kyauta ka tafi. Eh, a'a, ba shi bane manufar. Domin shi kansa Allah subhanahu wataala da yazo bayanin kan ciyarwa yace la taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsutha kullal basati fataq'uda maluman makhsura. Allah ce karka sanya hannunka ya zaman to kai uban mako ne. Kun san akwai irin wa'annan mutane kamar mako bai ba, wallahi mako kauri bai yi ba. Allah ya baka, amma hatta ɗan dako suna ji maka tsoron yi maka aiki saboda baka biya. Wallahi kuɗin ka ba su yi amfani ba su maka rana ba. Ai in Allah ya baka, kowa ka kira so ake a gansa a tsaga ta'ian ya zo yana maka da'a. Amma a ce sai ga mutum da kuɗi Wai yana tsaya yana rikicin, suna rikicin dala 50 da ɗan dako, dala 50, dala 50 ɗan dako, wanda kai da kai za a ɗora ma wannan abun, to sai ka share wata 6 a barko ana sa maka ruwa wallahi. Ba haka ba ne? Allah ya baka, wala tansa nasibaka min ad-dunya malam. In Allah ya maka ni'imar, to gwada ma Allah ya yi ma. Allah ya dace da mu. To don haka manzo Allah ke cewa wannan bawan Allah yana yafewa bayun Allah, yana yafewa bayun Allah. Abu na gaba 'yan uwa, ayo hadisin al-Imam at-Tabari da dai Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne da'ifi, ya ce hadisi ne da'ifi. Ya ce inna lillahi aqwaman, Allah yana da wasu mutane ikhtassahum bin na'am, da Allah ya keɓance su da wata ni'ima. Allah ya yi musu wata ni'ima, wata baiwa a rayuwa, limanafi al-ibad, don su amfana da bayun Allah. Mutane ne Allah ya keɓance ya yi musu ni'ima don su dinga morar da bayun Allah, bayun Allah su dinga samu ta hanyar su. Wancan magana da muka yi da cewa kakka zamanto mai kauri kuma ka zamanto mai sakin hannu, kawai ka kai kana wasa da kuɗi, musulunci bai zaba. Wala tubazzir tabdhiran innal mubazzirina kanu ikhwana shaytan ko shayatin. Allah ce kakkai tabziri, kakka fitar da kuɗi kamar baka san ciyan su ba, kakkai wannan. Kakka zamanto mai abin nan ƙauro, ka zamanto baka saki, har matar ka mata diyanka su gano alhaji bai saki. Su akwai wanda fa diya ne ma diya ne na cikin sa, wallahi babu su ba samu ruwan dukiyarsa, diyansa. Kaga mutum gashi ana kiransa mai kuɗi, amma ɗansa bai mori komai gare shi ba. Wannan musiba ce. A ya kamata kawai ɗanka ya babbanta na kowa, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya hau abin ƙwarai, ya sa tufafin ƙwarai. Haka ma matarka, kai karan kanka. To musulunci bai raba da ka ɗauko abin da ka samu ka walakantar da shi kamar an kunna masa ashana. To wayannan bayun Allah ya ce, annabi ke cewa Allah ya keɓance su ne don amfanin bayunsa. Yaqirruhum fiha ma bazaluha, Allah yana tabbatar da su cikin ni'imar matuƙar suna ciyar da ita. Lokacin da suke ciyarwa, lokacin sai Allah subhanahu wataala ya ƙara musu. Fa idza mana'uha naza'aha minhum, idan kuma suka hana wannan dukiyar da Allah ya ba su, ga dange family famikinka, idan wato ba mai moruwa da kuɗinka, ba mai abin nan kin kuɗinka. Ka san akwai wanda Allah ya bashi cikin dange, in aka tashi biki wallahi sai ya shike sa rana. Haka ne ko ba haka ba ne? Kusan kaso mafi girma yake dokawa na bikin aje a yi. Kaga ai wannan duke tashi ta yi albarka ko, kuma za a tai masa addu'a. To akwai wanda kuma shi ina shi bai maka san wannan tana yema wasu. To annabi ke cewa idan suka ciyar da dukiyar sai Allah ya tabbatar da su a cikin dukiyar. Idan kuma suka hana dukiyar, suka ki taimaka ma wanda ya kamata su taimaka ma, sai Allah ya cire wannan dukiyar kuma ya baiwa wasu ita. Hadisi da'ifi ne, amma akwai hadisi da ke kauye wannan ma'anar ta cewa annabin Allah ce a kullun Allah na saukar da mala'iku guda biyu suna addu'a wa 'yan kasuwa da masu kuɗi. Addu'ar da guda yake faɗa shine, ya Allah, duk wanda ka bashi dukiya yake ciyarwa, Allah ka ƙara masa albarkar dukiyar, Allah ka yalwata masa, Allah ka tsare dukkanin wani sharri da musiba a rayuwa. Mala'ika ke maka addu'a fa dan kana ciyarwa. Shi kuma guda yana cewa, ya Allah, duk wanda ka bashi ya hana bai basuwa, Allah ka hada shi da asara da musiba da jarrabawa kala kala, kuma kullun duk safiya ta Allah. To ka kuma addu'ar mala'iku ai karɓaɓɓiya ce ko? To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abu na gaba yan uwa, abin da ya kamata mu ƙara fahimta a nan shine cewa ƙoƙari na kaga ka biya wa musulmi buƙatarsa da kuma tsayuwa tare da shi, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ɗabi'a ce mai kyau a sami ka kai a ce wane dai kan In ka zo da kukanka wajensa, sai in dai babu abu. Wallahi wannan shaida ce mai kyau, shaida ce mai kyau. Kai kusa da Allah arama, wanda kai masa aiki bai biya ka ba, to ya kake tsammanin ka zo da wata buƙata ya biya maka ita? Kuma ƙarin haushin da take ci fa, sai mutum ya zo ya ƙara lissafa masa duk bukatunsa, sai ce wallahi ina jiya na ka san wallahi yanzu ka san ku da takin da aka yi duka abubuwa sun da tsaya. Kana gira ba kanka zu sun tsaya, sai Allah ya tsere komi. Wallahi ba ruwan Allah, sai Allah duk shi ce komi tsaya, tunda ka ce abubuwa sun tsaya ko, sai Allah ce to komi ya tsaya.
Duniya ba mai tura musu ta wallahi in Allah ya tsira ka a nan, duk duniya ba mai ƙara ka. Wasu mutane da suke jawo kansu talauci da kansu, asara suke jawo kansu. Da in ba ka ce ba ka yi, amma na ne na ƙarya. In ba ka yi ba ka yi, amma me ne ƙarya? Abun akwai sa, amma buƙatar ce wallahi ka san kaza kaza. Ya ko wanda da cewa duke da ba tashi da ce wata wace ɗaya ce. Za a zo neman bukatuwa ya biya wa bukaci kai ka san duke da kuma ka ba gona kai. Kuma wallahi kana ganin shi ka san ba gona shi da kafa kuma shi ya yi shi sifar da wallahi. Dan haka ta zama tare da musulmi, zama tare da mutum musulmi da kuma ƙoƙarin fidda su cikin yadda shiga cikin na tsanani, to abu ne wanda musulunci ya karanta da mu. Balma ka cire musulmi cikin damuwa ya fi kai itikafi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Ibn Abi Dunya ya kawo hadisi yake cewa annabin Allah da kansa na cewa la an amshi ma akhi fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha al-masjid shahra. Yace da tafi tare dan uwana musulmi da biya masa buƙatarsa, da tafi tare dan uwana musulmi da biya masa buƙatarsa, annabin Allah ce shi ne abin da ya fi ƙauna da soyuwa a gona da na zauna na yi itikafi na wata guda cikin masallaci na. Jama'a mun fahimta? In annabin Allah zai faɗi haka, kuma ai manzon Allah haka yake sallallahu alaihi wasallam. So da yawa za a zo a tambayi manzon Allah wata buƙata, annabin Allah bai da din ya biya wani buƙata zai ce bashi. Bai da, amma saboda biya ma wani buƙata sai ya ce bashi. To manzon Allah yake cewa na biya ma musulmi buƙatata, bukatarsa afwan, na biya mutum bukatarsa shine abu mafi soyuwa garan bisa da na je na yi itikafi a masallaci tsawon wata guda ɗaya. Shi ya sanya a nan dan ja hankalin ɗan uwan mu 'yan kasuwa da masu hali akan cewa mu ji tsoron Allah. Idan Allah ya maka ni'ima, ba dan ka fi kowa ba ne a rayuwa, kuma wanda Allah ya yi a matsayin talaka ba dan Allah bai shi ba. Ni'imar da Allah ya maka bisa babu jarabawa ne, dan Allah ya ga iya gudun ka bi za ka yi da wannan dukiyar. Wanda kuma Allah ya jarraba a kai shi talaka, Allah ya shi talaka ne dan Allah ya ga iya gwargwadon hakurin shi a rayuwa. Dan Allah, dan girman Allah ya kasu ku tsoron Allah, musamman masu ɗabi'a, masu al'adar ba sa sayan kaya sai dai mutum ya shiga cikin damuwa. Muna muku nasiha don girman Allah ku bari ku dinga sayan kayan mutum da kima. Mutum bai ce ka bashi ba, ya arko da kayan sa, to a mutunta abin, a mutunta. Akwai mutane da wallahi suna nan birtik, su in ka ga sun shiga cikin harkar kasuwanci, to a ce wani ya shiga cikin damuwa, ya sa gida ne kasuwa, to ka zo ka tayi wulaƙanci. Dan Allah da kuwa Alhaji, ba ka jin tsoron kai ma wata ran Allah ya jarrabe ka da irin jarrabar da Allah ya masa? Ko ku Alhaji ba ku ganin jarrabawar da Allah ya wasu alhazai ne wai? Mutum nawa yake Alhaji da shi ake kasuwanci ana faɗarsa, telankuka suna zuwa
A mangazinsa a sauke ba sa kilguwa.
Amma yau an waye gari buhun da zai kai gidansa na shinkawa wallahi da kire ke samu ya kai gidansa. Ko tawa babu su da Allah, babu su atawa. Wannan ba wa'azi ba ne. Me suke wa Allah, Allah ya mera su hakan? Wannan jarabawa ce. To kai ma da kake ƙoƙarin kaga musulmi ya shiga cikin damuwa saboda ka mallaki abin da yake da shi, to kai ya zaka ji idan Allah ya sanya ka damuwar kuma ake son a mallaki abin da kai ka mallaka? To abin da baka so wa kanka kaka so ma dan uwanka musulmi shi. Duk abin da baka son shi da kanka to kaka so wa musulmi da shi. Abu na biyu, da masu fidda zakka, duk wanda sai yana fidda zakka, to daga cikin abin da ya kamata ka kumanta
Shi akwai bayan Allah da haƙƙin su ne ku ba su kuma ba ku ba su shi, shine wanda ba shi yawa yawa.
Na sha faɗa cewa alhaji in ka fidda zakka, ka je shagon mai sai da abinci, shagon mai sayar da abinci, ka ce
Wanda ci bashi shinkawa ko maka ko wake ko gari, a tattara maka su, su nawa ne, ce gaba ɗaya a ƙone wannan kai ka biya cikin kuɗin zakka, ya halitta ka bayar da wannan kuɗi. Kuma wallahi wala Allah ma na sai ka fi samun lada ta wannan hanyar, sai Allah ya baka aljanna ya ka tara mutane kana da musu. Wala Allah wanda zaka ba zakka bai da ma buƙatar kuɗi. Gaskiya yadda ake ta yi a duk wanda bai da buƙatar ake bai ba masu.
Wannan ba ƙaramin kuskure ba. Ina fatan mun fahimta. Da haka duk wanda aka ga zai fidda zakka, to in akwai ɗalibin ilimi tare shi masa nasiha, dan Allah akwai wanda bashi na abinci da abin da za su ci, abin da za su ci ya gagare su. Wallahi alazim, wallahi tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, na ga wanda wallahi alazim ruwan kuɗin da zai kai kuraji ko famfo a bashi fitalka ɗaya ko bi, wallahi ba ta da shi. Ba mijin, ga yara ƙanana, ba wata sana'a da ake yi. Kai wanda kuɗin biyan ruwa bido guda ya gagare sa, kai ba sai an ce maka abinci dai bure ake yi ba. Dan me yasa in muka fidda zakka babu bai wa irin wannan mutane? Ko jiran muke sai mun so sun tambaya za mu ba su haƙƙin su ne, Allah ya ce ku ba su. Haka idan ka tashi fidda zakka, to a dinga irin wa'annan, dinga hutuntawa irin wa'annan mutanen, a dinga sauke musu wannan bashi. Wala Allah ya muka shigo cikin karatun bashi, akwai addu'ar da ake yi dan mutum Allah ya yassare maka abin da ka biye bashi. Abu na uku, kira zuwa ga ƴan kasuwa su ma har yau, ko masu bayar da bashi su kuma, ka dibi irin girman ni'ima da falala da Allah ya yi maka. Wallahi duk wanda Allah ya ba sa abin da za a zo a ranta wajen sa, Allah ne ya mutasa. Allah ya yi masa, Allah ya maka baiwa, to ka gode wa Allah da farko da ba kai bake zuwa ka ci bashin, kai ake zuwa a ci bashi wajen ka. Kai ma Allah wannan godiya. Kuma ya kamata kai ma alhaji ka dinga dubin hali masu cin wannan bashi. Duk wanda zai zo ya ci bashi wajen ka, akwai buƙatar ka dinga tausaya masa a rayuwa. Tunda in mutum yana da shi ba zai zo ya ci bashi ba ko? Ɗabi'a ce, in dai akwai to ba za a ci bashi ba. To in mutum ya zo, to mu'amalce su mu'amala mai kyau. Kuma a daina yarda ana ba da bashi ba a sa lokaci ba. A ƙarshe idan an sa lokacin biyan yayi bai samu abin da zai biya ba, to ka jinkirta masa. Domin shine wannan aya take faɗa, wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Ai wa Allah ce wa an tasaddaqu khairul lakum. In ka gano cewa ba har yanzu bai samu abin da zai biya ba, malam ya fi masa kawai. Kai ma wala Allah ta wannan dalilin sai Allah shi ya fi ka babu da dama. Domin duk wanda ya ce bashi har ya mutu da shi, to ana daure sa, ana daure sa kafin ya a biyo, sai an biyo wannan bashi. To kai shi ya mutu, kai baka sani baka kai kaga tasa mutuwar ko? To kai baka san irin taka mutuwar ba kai. Allah yana dubin zukatun mutane yake musu. Haka mu dinga tausayawa bayin Allah subhanahu wataala. Gaba ta ƙarshe, gaba ta ƙarshe, da kuma su masu cin bashi.
Kuma kada mu tallafa rayuwar kullun sai ka ci bashi. Don wasu malam kawai tsabar mutuwar zuciya ne kawai. Wasu fa kawai tsabar mutuwar zuciya ne. Baya iya tashi yayi sana'a, baya iya tafiya yayi kwadago. To musulunci bai yarda ka zauna kullum sai an tallafa maka. So ake kai ka dinga tallafawa. Ya annabin Allah ya ce yadul ulya khairun min al yadi sufla. Hannun da ke sama yana bayarwa yafi hannun da kullun karɓa yake yi. Ashe ya kamata a ce jama'a musulunci bai karanta zaman banza ba. To kada mu yarda mu zauna kuma zaman banzan. Kowannen mu ya tashi ya je ya nema. In ka nema Allah bai kawo ba, to ba dan kai wa Allah wani abu ba ne, a'a, Allah haka ya kaddara maka a littafin kuma haka yake so ya ganka. Kuma wallahi duk duniya ba wani makhluki da ya isa ya baka abin da Allah bai rubuta ka same shi ba. Kuma kowannen mu ya ji da kyau, ba wani dan annabi Adam da zai kwanta dama ya koma wajen Allah a ce duk abin da Allah ya rubuta masa na arziki sai ka ci sa. Duk arzikinka baka barin daidai da ƙwarar shinkafa ɗaya, wallahi ba za ka bari ba. A ƙarshe ɗan uwa, dan rihi da musamman irin al'aramin matan da mazan suka mutu suka bar su da yara, sun fi zama abin tausayi. Sun fi zama abin tausayi. Wa'annan matan yanzu cikin al'umma, dan Allah mu tambaye kanmu, ni da ban sani ba, wataƙila ko tawa akwai kwamitin kula da matan da mazan suka mutu suka bar su. Shin wai mun san kashi 75 na matan da ke fadawa karuwanci ta dalilin babu mai kula da su, iyayensu sun rasu, al'ummar annabi ta kasa ɗaukar yauninsu, wannan ya sanya dole suka shiga sana'ar karuwanci. Ya zaka ji ka mutu ka bar ɗiyarka kuma a ce ta waye gari bayan mutuwarka ta koma karuwa? Ba wanda ke fatan wannan a rayuwa ko? Dan me zaka yi wa diyar mutane fatar wannan abu? Kuma wallahi al'adun wani ba ya san mareniya ce ba ta da shi, amma haka dai saboda tsabar kekashewar zuciya da ba Allah a zuciyarsa, dole sai ta ba sa mutuncin kanta sannan zai bata kuɗi. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara zukatan. Ubangiji ya ce ne wa in kana zu usratin fa nadratun ila maisara. Ka bai wa mutum bashi bai samu abun biya ba, Allah ce ka jinkirta masa zuwa ga lokacin da Allah zai walwale sa. Wa an tasaddaqu khairul lakum. Allah ce ku bayar, ku sadaka, ku yafe shi da mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, in har kun sallah da Allah ke baiwa masu yafewa. Allah ka yahe mana baki ɗaya. Jama'a, abin da muka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu ladarsa. Kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassuli da sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, Allah ya hore mu kowa abin da zai ci a rayuwa. Kuma Allah subhanahu wataala duk wanda ake biya bashi, Allah ya ba sa abin da zai biya. Ya Allah, muna tawassuli, muna wasu kankantar da kai gare ka. Ya Allah, duk bawanka mutumin kirki nagartacce da ake biya bashi, Allah ka doke masa wannan abun, ka yassare masa hanyar biya. Ya Allah, ka yassare mana baki ɗaya a rayuwa. Ya Allah, masu taimaka ma bayunka, Allah ka taimaka musu. Duk wanda ke taimaka ma musulmi ya shiga cikin kunci, ya Allah ka agaza masa ka sa cikin kunci a rayuwa. Duk dan kasuwan da ke taimaka ma bayunka, Allah kakka yarda ya shiga cikin halin haulayi. Allah ka masa agaji, ka sanya albarka a dukiyarsa da rayuwarsa da iyalinsa baki ɗaya. Allah ka tsare mana dukiyarmu da iyalinmu da zuriyarmu da imaninmu baki ɗaya. Allah ka kare mu mutuncin mu, Allah ka sanya mu wani lafiya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.